Kasuwar kifi ta Galadima kenan a nan birnin Kano, wadda a koyaushe take cike da jama'a. Masu kawo kifi na kusa da na nesa, da masu sara a wurinsu, da masu sayan ɗaiɗai da kuma masu gyarawa. Kifi ne dai iri-iri, daga kan na kiwon gida zuwa kan na madatsun ruwa da koguna daga sassa daban-daban na jihar Kano har ma da jihohi da ke makwabtaka da ita. A duk rana akan shigar da tantan mai yawa na kifi, musamman ma dai a yanzu da ake cikin damuna. Malam Sagiri Sha'u ya shafe sama da shekaru 10 yana kawo wa kasuwar kifi daga madatsar ruwa ta Bagwai.
Iri nawa da kake kawo nan Kano?
Eh, za a samu kamar iri huɗu haka.
Kamar wanne da wanne kenan?
Eh, akwai karfasa, akwai tarwaɗa, akwai giwaro, akwai rago.
Duka a cikin madatsar ruwa ta Bagwai ake ciro?
Eh.
Yanzu lokaci ne dai na damuna, lokacin da matasa ke ƙara samun guraben ayyukan yi saboda wadatar kifin.
Sai dai kawai mu ƙara gode Allah baba. Saboda Allah ya mana arziki a ita. Arziki mun yi arziki a harkar. Gaskiya a da shaurare, amma ina hanya. Akwai masoyiya kuma akwai muhalli. Na haɗa. Akwai wadatar zuci a harkar kifi ba. Mun haɗa, sai dai kawai mu ƙara gode Allah game da harkar.
Duk da wannan buɗi na cinikin kifi da guraben ayyukan yi da Allah ya yi wa kasuwar ta Galadima baiwa da su, a wurin masunta kifin da kuma 'yan kasuwarsa da dama, damuna bana ba kamar ta bara ba, a ta bakin kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi.
Ce kamar kifi nawa kake kawowa?
A kiyasi a kullum ina kawo kamar na 20, 30 haka, wani zuban na 40. Eh, ina saya, amma kuma gaskiya yanayin da ya sai a hankali.
Iya cin hatsi ne?
A'a, ba iya cin hatsi bane ba gaskiya. Saboda dan gwari ai bai iya cin hatsi ba. Dan gwari yau zai iya samu ya batar da shi, gobe ma ya samu. In ko ga dan gwari na tsididdiga, to ka san sai a hankali yanayin rayuwar. Harka ce ta gwari mai gida.
Ba tattali?
Yo, in ana harkar gwari wa yake magana gobe za ka kamo, jibi ka kamo, wa yake magana wani kaza kana wani tsana wani mun tsididdigar rayuwa.
Ko ku aure kake karawa?
Eh, to gaskiya mata na uku.
Ba kai zari ba?
A ban yi zari ba yalla bai. Mutumin ƙauye ake a ce matan shi huɗu.
Annobar cutar COVID-19 ce ta shafi cinikin kifi kamar yadda ta shafi sauran sassan kasuwanci da masana'antu. Jarukan 'yan kasuwar kifi da dama ya karye.
Tun lokacin da wannan abu ya zo mana na wannan cuta na corona, aka zo aka ba da hutu na watanni a gida ana zaune, daga baya aka ɗan fara ba da lokacai ana fitowa kwana ɗaya biyu da sauransu. To wancan zama da aka yi ya shafi harkokin wannan kasuwanci namu da kyau, domin da yawa zaman nan da aka yi na gida ya sa mutane da yawa sun rage jarinsu.
Da alamun dai nan da ƙarshen damuna za a shiga wata hada-hadar ta kakar kasuwar kifi da aka fi sani da ƙawara, wanda a lokacin ana sa ran cinikinsa zai ƙara yawa. Ga na banda, ga na ƙawarar, sai kuma ɗanye da aka saba cinikinsa a kowace rana.